Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na faɗaɗa sintiri da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Daga bayanai da muka samu na wajen al'umma na wannan jiha, mun samu nasarar kama wannan matashi da waɗannan bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu. A bayanan da muka samu akan cewa sukan yi ta'addanci a nan jihar Kano, jihar Kaduna, Birnin Gwari da kuma wasu jihohin a nan arewa. To alhamdulillahi, yanzu dai gashi za ku ji wato daga bakinsa. To, a ku karɓi bindigar.
Salamu alaikum.
Tsaya da ƙarfi, me sunanka?
Sunana Abubakar Musa Burumburum.
Shekarunka nawa?
Shekara na 27.
A ina kake da zama?
Ina Burumburum Local Government, Tudun Wada Local Government.
Wace jiha?
Tudun Wada, Kano State.
To, ga waɗannan bindigogi guda biyu AK-47 da muka ga a gurinka da harsashi ƙwaya biyu. Wannan bindigogin na waye?
Eh, bindigogi na Muhammadu Baka Noma ne.
A wajen wa aka same su?
Eh, an same su a wajena domin na je na karɓo su akan ina yin rigima, an wani malam ya karɓe min mata da ƴata, kuma ina zargin cewa shi ɗan Boko Haram ne ya kwashe min mata da yarana. Shine yasa nake buƙata zan je in karɓo su, har muna faɗa ma da shi akan haka ne na karɓo su. Allah ya taimake ka, ranka da ina neman alfarma da afuwa.
Tsaya Tukunna, tsaya. A ina ka samu bindigogin?
A can a Zamfara.
Yanzu a gurin wa aka same su?
Yanzu an same su a guri na ne.
A gurin wa ka karɓo su?
A gurin ɗan ɗan Muhammadu Baka Noma ne. Kuma Allah ya mashi Muhammadu Baka Noma ya rasu, 'ya'yan shi ne suka taimaka min, suka ce sun bani in je in karɓo wannan yarinya ta wanda malam ya aure min mata. Akan haka muke rigima har in je in karɓi matan nawa. Kuma Allah ya sa 'yan sanda sun kama ni, na ɗauko makamai na ba su, kuma ina neman shugaban 'yan sanda ya taimaka ma rayuwana, ya taimaka min.
To tsaya mana, yanzu ai kana ji na, muna jin ka sosai, so muke kai mana bayani dalla dalla. A ina ne shi wancan yake wanda kace zaka je karɓo matarka?
Shi wanda ya aura min mata yana Birnin Gwari ne.
Shi me yake a can?
Shi ma ɗan ta'adda ne, kuma ni da aka kama ni ne aka ajiye ni a aure min mata na, shi ya bani mata da ƴata, ya ce ba zai bayar ba.
To a baya ba mu labarin irin abubuwan da kake yi.
Ni a baya, domin Allah, ni ɓarawon shanu ne. Kuma ina satan shanu, kuma na taɓa satan ba ƙanin babana ana ce mai Alhaji Haruna, kuma akwai wani ana ce mai Babban Jauro, su ne na sun na taɓa sata kuma su biyu. Kuma na sashe su domin Allah, yanzu haka ma muna tare da shi Alhaji Haruna gida ɗaya bayan na sashe shi akan kuma shi ɗan shi ne ana ce mai Weti da Babban Jauro, su ne suka ɗauki ƙanwata ana ce mata Hafsa. Akan haka kuma muka fara muka kama shi ma ya maida mana.
Da kuka kama shi, nawa kuka karɓa?
Shi ya ba miliyan 1 ne a kuɗin fansa.
A ina aka ajiye shi?
Shi a Agaji, daga Agaji muka kawo shi dajin Bauchi, kuma ya biya mu bana shekara 6 kenan.
To wannan ta'addanci da kuke yi na satar shanun da kuma garkuwa da mutane, a ina da ina kuke yi?
Ni domin Allah wannan wanda na fara farawa, na fara da kan ƙanin babana ne, sai abokin wannan ɗin shi Bakwan Jauro, su biyu. Amma ni satan shanu dama wanda nake zan je in kamo ɗaya, biyu, uku har in tara har su kai bakwai, 10 in yi gaba.
To idan ka tara wannan kuɗin, me kake da su?
To ni dai abin da nake da su shine zan je in sai ma wannan shanun nawa asali, in sai musu abincin da za su ci da magani, ni ma in kashe, in samu na kashewa.
Mutum nawa kuka kashe daga lokacin da kuka fara wannan ta'addancin zuwa yanzu?
Allah ya taimaki mai, Allah ya taimake ka, ni ban taɓa kashe mutum ba. Allah sabbi ne ka, ni ban taɓa
To kun ɗau kimanin shekaru nawa kuna abubuwan nan?
To ni dai domin Allah abun na sun nayi gaskiya, domin Allah ni dai satan shanu gaskiya zan iya yin shekara 2, amma kidnapping domin Allah ko wata ɗaya ban taɓa yi ina kidnapping ba, mutum biyu ne na taɓa yi. Kuma bayan haka SS sun kama, na karanta musu, sun kai ni kotu akan wannan magana. Kuma bayan dawowa na ne shine ya sa da matana bata koma ba bayan kama da suka yi man akan haka ne, kuma ni na je ina neman makamai domin in je in faɗa da wancan mutumin tun da ya tafi min da mata da yarinya ta, shine nake ƙoƙarin zan je in karɓo su.
To yanzu kai me shawaran ka ga matasa wanda suke faɗawa irin wannan abubuwa da kuke yi?
To ni dai Yawa, ni dai shawaran da zan ba matasa su dawo mu bi gwamnati mu zauna lafiya, kuma ina shirye da in ba kwamishina goyon baya da 'yan sandan shi mu zauna lafiya, a taimaka ma rayuwarmu mu Fulani.
Mun shiga tsakanin hamu hamu laɓi saboda ba mu da wasu 'yan uwan masu ilimi yanzu, ko ba haka ba? Duk bahillashin da ya riga ya shiga hannu shikenan, ba a labarin shi. Muna neman afuwa a ƙarƙashin gwamnati ta taimaka ma rayuwarmu, ta taimake mu.
To amma tsaya, wani abubuwan da kuke daidai ne?
Eh, wannan abubuwa mun yi ma gwamnati kuskure, amma muna tuba a ƙarƙashin gwamnati.
To ba kwa tunanin cewa ma ba ma a nan duniya ba za ku je ku haɗu da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki?
Eh, to Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe. Mu dai masu tuba ne, kuma muna tuba, muna neman yafiya a ƙarƙashin gwamnati, ko muna neman gwamnati mai girma mai afuwa ta yi mana afuwa, ta taimaka ma rayuwar mu. Hilla ne, kuma ni gane yaro ne, ina da shekara 27, ina da yara shida a duniya, kuma yanzu ban da mata, kuma ‘'ya'ya na gabaki suna nan guda biyar a duniya yanzu, kuma har yanzu malam bai bani ‘'yata guda ɗaya ba.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji yana ta faɗa, tuni dai ya bamu jawabi da dama, wanda a cikin iko Allah Maɗaukakin Sarki 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, wanda suka kamo shi, bayan kama shi ma akwai nasarori da dama da Allah ya ƙara bamu, wanda insha Allah idan mun kammala bincike duka za mu sanar da ku yadda ake ciki. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin irin waɗannan.
Amin summa amin.
Kai ma amin kake cewa? Amin kake cewa? To alhamdulillah, kuma waɗanda a cikinsu suke yi, in masu son su daina ne, Ubangiji Allah ya fitar da su su daina.
Amin ya Allah, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin. Allahumma jaddu.